Bisa wannan dama da ka bamu na mu zo mu gabatar da kawunan mu da ƙorafe-ƙorafen a gabanka. Kamar yadda ka ga duka taron mu a nan wurin, wakilai ne na ƙungiyoyi da dama. Kuma kamar yadda ciyaman ya yi bayani, wannan ƙungiya ta muna da tsari da dokoki na tafiya a kanta, ba kara zube muke tafiya ba. Shi yasa ina ga kaji ciyaman ya nuna ɓacin ran shi da rashin jin daɗinsa akan abin da ya faru a Bwari. Duk abin da ke faruwa yana faruwa, amma abin da kullum muka nuna cewa wani wake ɗaya baya ɓata miya. Saboda kuma kai mutum ne na mutane. Saboda haka muna neman ka yi amfani da ofis ɗinka ka dubi koke-koken, ka yi amfani da wannan dama da girman ofis ɗinka ka dubi koke-koken ka taimaka kai mana.
One house, please, ana
Wannan lokaci lokaci ne na siyasa, lokaci ne na siyasa. Idan mu a matsayin mu na shugabannin 'yan kasuwa ba mu da abin da za mu je mu gaya wa membobinmu, to ina ga akwai matsala, ko ba gaskiya ba? Ba abin da ake nema yau in ba dan adam ba, jama'a. Shin jama'an nan me aka yi masu da suka kawo kukansu? An share musu hawaye ko ba a share musu ba? Wannan shine matsalolin da muka fuskanta a baya, wanda kuma muna fatan a yau a matsayin kana kan wannan kujera za ka yi amfani da wannan dama da Allah ya baka domin kai ma ka bar wani legacy akan wannan wuri wanda tarihi zai riƙa tuna da kai. Saboda haka muna Ubangiji Allah kuma ya taimake ka kuma baka daman duba wannan matsaloli namu. Na gode.
Thank you very much, Chairman, Arewa Traders Association. Gaba ɗayanta a Nigeria, musamman mazaunin Abuja, the entire executive, particularly mata. Ina godiya ga Allah, ina godiya gare ku. Kun ga ya dace taro kanku haka ku zo Bwari Area Council, ku haɗa kanku haka ku taimaki FCT, ku haɗa kanku a taimaki Nigeria don ƙasa mu ɗaya. Ba zan yi magana da yawa ba. Na ga request ɗinku kuma a rubuce take. In Allah ya yarda za mu dube su, mu ga me za mu yi, me za a iya yi. Ba na son yi magana ta siyasa. Ce eh, yau ɗin nan abin da kuka rubuta nan haka za a yi, haka kuma ta zauna. To na yi maganar siyasa domin dole in duba ta da kyau, in ga me ya kawo ga wannan, me za a yi a kanta. In aka yi, za mu samu sauƙi. Da na zo Bwari Area Council, na samu kasuwanni guda tara wanda already an riga an bayar da approval for upgrading. Duk abu nake yi yau da kasuwanni na Bwari Area Council, ina aiki ne kan approval da take kasa. Amma akwai da muka yi gyara. Ana misali, a Kubwa ɗin da ake magana, dama babu open air market a ciki. Dawaki babu open air market a ciki. Muka ce ba za ta yiwu ba, dole ne a yi amendment cikin agreement ɗin nan. Dole ne a samu masu tumatir, masu sayar da barkono, nema musu filinsu cikin kasuwan don su samu su ci gaba. Ko na army scheme wanda ake kira army scheme na Dusape, shi ma dama haka yake, amma akwai filin da muka ije yanzu, dole ne a yi open air market a wajen.
Daga baya.
Kasuwanninmu muna PPP partnership da Bwari ta bayar dama shine duk wanda zai developing, zai developing cikin shekaru 15 ko?
Yes.
15, no, development, development years 5 years, management period 25 years. Suka ce a ya yi yawa. Anybody za mu yi amfani da shi ya zama developer, mun ba shi 2 years. In ba za ka iya ba, to ka yi haƙuri. In kuma management aspect ne, mun baka 10 years. In ba za ka iya ba, ka yi haƙuri. To mun ja kafin muka samu shi, mun yi adjustment ɗin from 25 to 10 and from 5 to 2. Don me? Bwari Area Council ba na developer ba ne. Bwari Area Council ba na Musa Dikko ba ne. Bwari Area Council na jama'ar Nigeria ne wanda ke da zama a Bwari Area. To Da za mu yi dole ne mu yi ta da za ta yi mana kyau. Kuma na san yawancin mu nan muna zuwa kasuwa Dubai, muna zuwa kasuwa China, mun ga irin kasuwannin da suke da shi. Kokarin mu shine a dan samu standard. Misali yanzu ka shiga Mpape, wani lokaci aka cika sai nama cikin Mpape ne, za ka ce kai, nama ɗin nan ba za a samu ta da kyau ba, akwai datti. Yanayin da kasuwar take, an yi kuskure da. In ka shiga kasuwar da muke gina yanzu, individual na ginawa a Dutse, to za ka san in Allah ya Ushafa, kuna tafiya yanzu za ku ga by the bridge. To kasuwan nan has a standard already, ba sai an zo modernizing gobe kuma ba. In Allah ya yarda, ba sai ka zo gobe a sake wani modernization. A'a. To duk wayan an riga yi kuskure tun da. Yanzu tun da baba na nan, ba ma son mu sake kuskure. Inda mun bar shi a military, kila da yau ba ma magana kuskure. Tunda ba mu bar shi a military ba, Allah ya kawo shi a democracy, dole mu yi aiki, dole kuma mu yarda da abin da yake so. Allah zai taimake mu. In Allah ya yarda, za mu dubi wayannan abubuwan, ka samu damuwa, dan Allah zai nuna mana hanyar gyara. Komai da ake neman hanyar gyara ne. Komai da ake neman hanyar gyara ne. Ba wanda yake so ya wahala. Babu. Kuma duk wanda zai nemi dan uwansa da wahala, to ba cikakken mutum ba ne. Ko wani abu ne ke damun shi. Shi yasa in ya kai maganan Bwari, ba na ka sai maganan Bwari Market. Domin mai tunanin Musa Dikko zai ƙone kasuwan Bwari, to ban san cikin wani hankali yake ba.
Gaskiya ne.
Ban sani ba. In ka ƙone kasuwan Bwari don kana neman arziki, wani arziki za ka samu?
Wallahi.
Babu. Kasuwan nan an kafa ta tun kafin a haifi Musa Dikko. Kafin a haifi Musa Dikko. To yadda ka riga ka yi magana ne, da kuma sakatare ya yi magana, tafiyar da muke ciki kenan. Mun yi wani program a nan kusa da Nigerian Law School. Ga ni nan na tare da chairman na party APC, ga shi na nan. Ga kuma vice chairman ɗina nan.
A tafa chairman.
Mata, ban bar ku ba, sakatare na na mace ne. Chairman na kasuwan Bwari ya tashi da zagi. Yana zagi. Sun tashi za su yi magana, ce kul. Ce kul. Kar ku yi magana. Kar kuma rama. A yi mai bayani ya gane. Kana gani nan na zaune a nan chairman, kana tunanin na san komai, ƙarya kake yi, kuskure kake yi, ban san komai ba. To ka zama chairman na kasuwa, ka lura da kyau. Ilimin ka kuwa ya fi na saura? Arzikin ka ya fi nasu ne? Ai Allah da ya kawo shugabanci kanka ba wawa ba ne shi. Akwai dalili. Don ka yi gyara ne, kuma ka samu ilimi. Amma wasu ba su gane ba, suna ganin zalla ka ce ka zama shugaba, to shikenan ka fi kowa. Ka fi kowa. Hakki ne kawai Allah ya ɗauka ya sa maka. Ya ga me za ka yi da shi. Yana so ya kalle ka, inda kai ne Allah, me za ka yi? To so da yawa sai mu yi kuskure muka hau kujera. Shi yasa a Bwari Area Council muna ƙoƙarin mu ga ba mu ɗauki shugabanci ɗin nan ya zama wani abu a kanmu ba. Wani lokaci sai dai an ce maka ga chairman na Bwari, ba za ka sani chairman na Bwari ba.
Gaskiya ne.
Lokaci ya wuce.
That is true. Wani lokaci ka gani. In ba irin na zuwa office ɗin yanzu na zo police na tafiya.
Gaskiya ne, chairman.
Ga chairman na Dutse. Ai ina traffic a Dutse.
Gaskiya ne wannan.
Eh?
Gaskiya ne.
Na yi jama'a ward na
Maitama. Maitama Sule. Maitama Sule.
Na Maitama Sule.
Gaskiya ne.
Marigayi. Ban sani ba, suna zuwa cikin gari. Sai SA ɗin ya ce, "Ah, baba, ga chairman na local government yana controlling traffic." Ya ce, "Chairman na local government?" Ya ce, "Bai taɓa ji ba." Ina nan wata rana sai ga shi ga senior daughter ɗin sun zo. "Yaya, ga abin da baba ya ce, ga abin." "Ah, Har da award. To that is me. Wani lokacin na shiga kasuwa yawo na fita, sai da wanda Allah ya sa idonsa ya haɗu da na ce kawo nan chairman.
Ka huta lafiya.
Ba na tsoron shiga ko ina. Ko da dare ba na tsoron shiga ko ina. Dan na san makiyi nan na haɗu da shi dole sai ya so ni. Allah zai taimake mu. Chairman, kar ka ji komai, in Allah ya yarda za mu duba wayannan abubuwan, mu ga me za a yi, wani sauki za a kawo mana. Domin dole ne a nemi hanyar sauki. Local government ba za ta iya tafiya harkar local government ba tare da kasuwa ba. Area da za ka administer mai wuya a local government shine kasuwa. Don kasuwa ne za ka samu duk duniya a ciki. Sai ka je wani estate yanzu, ka ga ba Bahaushe, ba Igbo, ba Yoruba, amma kasuwa ba ka isa ba ne. Ba ka isa ba ne. Wayanda ba ma gani ma da idanunmu suna nan. Kasuwa kenan. Dole a yi hankali. Dole a yi hankali. Allah ya taimake mu. Na yi godiya, kuma na yi imani Baba zai ci zaɓe. Magana addini. Ni Kirista ne. Baba ya karɓi mulki ɗin nan ko shugabanci ɗin nan hannun Kirista ne. Mu tambayi kanmu me muka yi. Sai mu kuma tambaya me Baba ya yi cikin shekara 3 ɗin nan ko 4. Wallahi don shugabancin Baba ne, chairman na Bwari Area Council yanzu bayan shekaru 21, mun iya mun gina gidan chairman, ga ta nan a nan, seven bedroom.
Da babu.
Don shugabancin Baba, mun iya mun grading 24.6 kilometer road zuwa Kawu, ba kama mu ba. Amma da an ce in an yi za a kama su. In ka shiga Kubwa za ka ga hanyoyi daban-daban muna nan muna ta gyarawa. Ai ba mu ba ne farkon chairman, amma mun san darajar Baba da abin da yake so. Shikenan, in ka shiga kauyuka ta gefen Kawu, Shere, za ka ga inda mun sa boreholes. Me ya sa ba sa jiya ba? Ciwo na kai na ciwo, gangan jiki kuma ba lafiya. Ka samu shugaba wanda bai san kanshi ba. Eh? Kamar ni ne a ce ina uba, ina zuwa gidan giya da yaro na. To, gobe kuma zan ce ma yaro na me na gan shi a gidan giya? Me zan ce mishi? That is all. That is all. Nakan faɗa ma mutane cewa me ya sa Musa Dikko na son Baba Buhari. Wasu suna kallon ɗan siyasa ne. Ni mutumin Maitama ne, garin Maitama ne, kuna ji Maitama, Maitama, Maitama. Inda muke kenan da. Sai aka tashe mu zuwa Kubwa settlement. Ina garin Maitama, ɗan uwana yana aikin NSO lokacin, yanzu DSS ko? Suna Wuse. Duk Wuse 2 police station ɗin nan, asibiti, duk daji ne da. A mulkin Baba akwai war against indiscipline. To na sayi ayaba a Wuse. Ina kan dawowa kan titi, ina yawo na zuwa gida Maitama. Na ƙara cin ayaba, ga ɓawon ayaba a hannuna, ga daji. Amma ban isa ba ne. Ban isa ba ne in zubar ɓawon ayaba na cikin daji ne. Eh. Haka na cusa su cikin aljihu. Ina shekaru 16, 1986. Sannan na kai inda muke zuba shara, na cire su ɓawon ayaba ɗin nan. Na saka wuri, abokina na min dariya, na ce, "Ba samu da shikenan." Tun ran nan Komai da za ka yi da Baba, ina tare da shi. Komai da za ka yi da Baba, ina tare da shi. Don me? Yana son tsafta. Godliness, neatness, cleanliness is next to godliness.
Honestly.
In har kana son tsafta, to kana kusa da Allah sosai.
Honestly.
Duk mai kazanta bai tunanin Allah. Ba komai da za mu yi da Baba yanzu. Mu mara masa baya, ya je ya ci gaba, ya ƙare sauran shekaru 4n, ya dawo gida, sannan mu mu ci gaba daga wurin. Amma tun da siyasa ne, dole ne su Atiku su ja. Su ma sun sani ba za su kai kasuwa. Ba wai ba su sani ba ne. Sun sani, amma tun da siyasa ne, ba inda za a yi a ce ba featuring wani ba. Ba za ta yiwu ba. Ba za ta yiwu ba. Ba za ta yi ba. Kar mu yi kuskure. Ko kana Krista, ko kana wane ne, kar mu yi kuskure. Duk wahala din da ake ciki yau, ba wanda ya sa mu, mu muka sa kanmu. To, Goodluck mutumin Cameroon ne? Atiku mutumin Cameroon ne? Ha? Obasanjo mutumin Cameroon ne? Ba dan Najeriya ba ne? To wahalar da ake ciki yau, me ya kawo ta, daga ina aka fara? Daga can.
Daga suka da duniya.
Ai ba mai zuwa primary 2 bai yi primary 1 ba. Gaskiya. Eh? To Baba shi ne farkon president na ƙasar nan? To. Wai, to bari tambaye ku, an yi layin mai wancan Disamba ta wuce ne? Don me?
An samu canji.
Allah ya taimake mu.
Amin.